Assalamu alaikum ‘yan uwa maza da mata masu bibiyan wannan channel mai albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan bidiyo da nake masa laƙabi da mallakan zuciyar mutum da lafuzza masu daɗi da wasu hidindimu waɗanda mace idan tana yin su tabbas za ta damƙi zuciyar mijinta ko saurayinta cikin sauƙi. Don haka sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo don samun waɗannan hanyoyi. Namiji yana da sauƙi wajen shawo kansa, wasu mata ba su gane hakan ba, sai su yi ta shiga da fita suna kashe kuɗaɗe don su shawo kan mazansu da ƙarfi. Ya kamata mace ki san wannan, ba a shawo kan namiji da ƙarfi, don shi da ƙarfi aka yi shi. Don haka akwai buƙatar a yi hikima da dabaru ta yadda za a yi wasu ababe da zai saka namiji tunani ko ya riƙa rayawa kin fi sauran mata, ta yadda duk inda ya ga mace zai riƙa tuna ki da hakan sai ya riƙa kwaɗayin ya biya miki damuwarki ko ya ji sha'awar ya aure ki. Shawara da zan lissafo za su taka muhimmiyar rawa cikin zuciyar masoyi ko maigida don mallakar zuciyarsa. Kafin na ci gaba, ga wata tambaya da nake so ko kun santa ko ji kawai ana ambatawa, wai shin mene ne mallaka ko mallakar zuciyar mutum? Amsan na bidiyon mu na gaba, sai ku yi subscribe don samun bidiyon idan mun ɗaura. Shin mallaka haramun ne a Musulunci ko ba haramun ba? Amsa shi ne akwai mallaka da ta haramta, akwai wadda kuma za mu iya cewa babu laifi bisa ga manufa da dalilan aikatawa. Nan za a iya sama masa mazauni mu ce ya halatta ko bai halatta ba. Wasu kan yi mallaka don samun soyayya, wannan babu laifi. Wasu kan yi mallaka don su cutar, wannan bai dace ba. Hanyoyin mallakan zuciya za mu iya kasa su iri uku. Akwai mallaka ta hanyar addu'a, rubutu ko tofi, mallaka ta hanyar magani, da mallaka ta hanyar kyawawan ɗabi'u wadda a kansa ne wannan bidiyon. Don sauran hanyoyi ana kashe kuɗi ko akwai wahala. To sai dai akwai gagarumin sirrin mallaka na dabino, yana da tasiri matuƙa. Idan kuka duba description na wannan bidiyo za ku samu link na bidiyon, ku saurara za ku amfana da shi. Waɗannan ɗabi'u suna matuƙar saka zuciyar namiji ya ji komai ma zai iya yi a kanki, kuma zai iya sakar miki da kansa da zuciyarsa da ragamar dukiyarsa saboda aminci da yarda da zai yi da ke. Na farko, haƙuri da nutsuwa. Namiji baya son hayaniya ko tashin hankali a gida. Idan mace ta koyi haƙuri da jurewa, za ta zama abar kwanciyar hankali ga mijinta. Na biyu, girmamawa da jin magana. Miji yana jin daɗi idan matarsa tana girmama shi, musamman a gaban mutane. Kada ki raina shi ko ki yi masa magana da raini, ko da kuwa kina da gaskiya. Kyawawan kwalliya da tsafta. Miji baya gajiya da mace idan tana gyaran kanta a kullum, ko da a gida ne kawai. Mace ta riƙa yin kwalliya domin mijinta ya ji daɗin ganinta. Na huɗu, kula da abinci da gida. Abinci da tsaftar gida babban sirri ne. Namiji ya fi jin daɗi idan abincin gida yana daɗi kuma gida tsaf. Wannan yana sa shi ya daina kwaɗayin waje ko ya tuna wata mace daban. Na biyar, ƙaunarsa da tausasa masa zuciya. Miji yana buƙatar kalamai masu daɗi daga matarsa, kamar yadda mace ke son jin kalmomi masu daɗi daga mijinta. Ki kuma kasance mai tausasawa da nuna damuwa idan yana cikin damuwa. Hakan yana saka miji ya ji ya yi sa'ar mata. Na shida, sirrin aure. Ki kiyaye sirrin gidanki, kada ki riƙa yaɗa matsaloli ga kowa.
Idan kika zama mai riƙe sirrin gida ko sirrin miji, zai ƙara yarda da ke, kuma ƙimarki da darajarki zai ƙaru a cikin zuciyarsa. Na bakwai, yin addu'a. Addu'a na da matuƙar tasiri wajen mallakar zuciyar miji, ba ma mallaka kaɗai ba. Addu'a abu ne mai kyau, shi ne makami, don haka ki roƙi Allah ya sa ki kasance abar jin daɗi ga miji. Kuma ki ce, Allah ka haskaka ni in zamto tamkar farin wata a cikin taurari a cikin zuciyar mijina, ya so ni so na gaskiya, ya kuma tausaya mini, kuma ka sa ya kasance mai biyayya a gare ni da tausayi. Haka na sanya zuciyar miji ya jawo gare ki. Idan kina yin haka, za ki sha mamaki. Don haka akwai muhimman lokuta da suka dace ki yi addu'a a cikinsu don samun ijaba. Ki duba description na wannan bidiyo, akwai lokuta muhimmai wadda ake aiwatar da ayyuka don samun nasara da karɓuwan addu'a. Don haka ga wasu abubuwa da suke ƙara wa mace farin jini gun saurayi ko mijinta. Sirrinki ya zama nashi. Ki ba shi amanan abubuwa da ba kowa kike gaya wa ba, wannan yana sa ya ji shi ɗin na musamman ne a wajenki. Namiji baya so a ce bai da wani abu na sirri da yake riƙe miki. Sannan kuma surprise mai daɗi. Wani lokaci ki masa abin da bai zata ba, kamar rubuta ƙananan saƙo mai motsa zuciya, ki saka a aljihunsa ko ki aika a wayarsa. Wani lokaci ki masa kyauta da ba ta da tsada amma tana nuna alamar kulawa. Shan kansa da daɗin magana. Miji yana son matarsa ta zama mai dariya da nishaɗi. Kada kullum ki zama mai yawan fushi. Ki koyi kalaman da ke motsa zuciya irin su "Kai fa jarumi ne a guna," ko "Ni ina alfahari da kai." Suna daɗaɗa masa rai sosai. Saduwa da hikima. Idan aka yi magana a kan jima'i, mace ta kasance mai koyi da sabbin hanyoyi da za su sa miji jin daɗi. Kada ki zama mai wasa da raina buƙatunsa, domin wannan shi ne babbar hanyar da mace ke ɗaure zuciyar miji.
Abu na gaba, fahimtar yanayinsa. Namiji yana da lokutan da yake cikin damuwa ko tunani. Ki koyi gane lokacin da yake buƙatar ƙaunarki da lokacin da yake buƙatar natsuwa. Idan mace ta fahimci yanayin mijinta, sai ta zama kamar abokiyar sirri a tare da shi. Riƙon izza a gaban mutane. Duk da cewa kina iya nuna masa wasa a gida, amma a gaban jama'a ki nuna ladabi da biyayya. Wannan yana ɗaure zuciyar miji har ya ji babu inda zai samu makamantarki. Don haka, kar ku manta ku yi subscribe don samun ilimomi kan mafarkai da sirruka na musamman a wannan channel mai albarka.
Idan ba ki da irin waɗannan dabaru, komai na mallaka kike yi za su watse, kuma ba za su yi tasiri ba.